Assalamu alaikum, sunana Amira Nabara daga tashar kuma mai farin jini, wato Manyan Gobe TV. A daidai wannan lokacin muka kawo muku shirinmu mai taken suna Rayuwar Mu a Yau. Tare da ni akwai abokiyar aiki na.
Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan lokacin. Yau ma mun zo muku da wani sabon shiri a cikin Sirrin Soyayya. Yau mun zo muku da shirin episode 2 na Sirrin Soyayya. To Amira, da me za mu fara yau?
To magana za a fara akan mutane, kisan an samu ƙalubale da dama, su za a fara yin magana a kansu, sannan sai a tafi kai tsaye cikin shirin.
Dole
Kamar irin mutane da suke cewa mun yi yara, bai kamata a ce mun fito muna ba ma matan aure shawara ba. To ai ni na ga shawara ba dole sai wanda ya aure yake iya ba da ta ba, ko?
Wanda ma bai aure ba zai iya sanin matsalar aure. Kamar yanzu kina ji, idan kika shiga gida kika samu yaro ɗan shekara 5 cikin gida, za ki iya tambaye shi, wannan meye matsalar ka, meye matsalar babanka da mamaka? Zai iya baki amsa, saboda yau da gobe zai sa ya ga abin da mama ke ma baban ko abin da baban ke ma mama. Kin gane irin abu?
Kamar irin in daɗi
Iya sanin matsalar aure, idan babu a gidanku akwai a makwabtanku, idan babu a makwabtanku akwai a unguwarku. To dole ma zai kasance dole mutum ya san komai, saboda rayuwar aure kamar makaranta ce. Kin ga misali yanzu mutum zai shiga makaranta, ya san makaranta ya shiga, amma bai san abin da zai faru da shi ba. Kin gane? To haka rayuwar aure take. Zan shiga gidan aure ban san abin da zai faru da ni ba, amma kamar makaranta ce zan buɗe. A makaranta zan san abin da ake yi, zan san malami zai shiga aji. To haka dole a rayuwar aure akwai abubuwan da na san dole sai an yi su, ba dole sai na yi aure ba. Kin gane?
Haka ne. To kamar ma yanzu yanda zamani da ya zo kowa ya waye, za ka iya ganin yarinya karama ma ta san abin da yake faruwa, saboda ita matsalar aure da ƙalubale. Yaro kamar yadda yake ce ɗan shekara 5, idan daɗi ake ji cikin gidansu ya sani, idan ma wahala ne ya sani. Kina iya ki tara yarinya a shekara 5 ki ce mata, ya tsakanin mamaku da babanku ana jin daɗi? In ana jin daɗi za ki ga ta faɗi, idan ba a jin daɗi za ma ki ga ta magana. To ya kamata mutane su daina wannan misunderstanding ɗin da suke yi akan wai wani mu mun yi ƙanana. Yanzu ita rayuwa da shawara ba dole sai babba ba. Kun gane, irin kowa ma yana iya ba da shawara.
Sannan kuma maganar tsafta da suke magana, ko ba mai aure ba, yanzu saurayi da budurwa ba misali in ba su da tsafta, auren su na iya, soyayya suna iya raguwa.
Sosai ma.
Mata da miji, kin gane irin abin da nake ga miki? To so tsafta ba dole sai mai aure ba. Yan mata ma muna masa magana su gyara tsafta. Rashin tsafta yana kashe soyayya. Kin gane? Saurayi da budurwa su iya raguwa saboda wani maybe bai brush. Kin gane?
Saboda ai Babban jigo ne irin a ce tsafta, saboda in baki da tsafta wallahi miji ko kin mai abinci bai zama lalle ya ci.
turare. Ba ma ga miji ba, a saurayi, a mu yan mata.
Tsafta. Haka ne.
Kin gane, a mu yan mata tsafta tana da kyau, saboda in ba tsafta tsakanin saurayi da budurwa akwai matsala. Za ki za ki iya za ki gane da ji cewa kin rage son shi saboda wannan dalilin.
Wani za ga da ya zo. Wani irin
Kin gane irin abu?
Haka ne wallahi.
Mai aure ba, mara aure ma, yan mata kowa zai iya tsafta gaskiya.
Kowa yana iya gyarawa. To kun ji dai a taƙaice dai kalubalen da aka samu. Mun samu maganganu da dama, mun yi receiving calls kala da kala, wasu fatan alkhairi, wasu suna da wasu dangi, wasu kuma 'yan social media ne, TikTok, Instagram, Snapchat, komi WhatsApp, kowanne an samu.
daga yan uwa,
Wani ma ya fafaɗi ƙalubalen shi, abubuwa dai da an dudduba, kuma za a ba da shawara insha Allah.
Mun gode. So yanzu mu je kai tsaye cikin shirin. Da yau akan me za mu tattauna?
Habiba, ke za ki magana akan haka.
Me yasa samari ba su ba 'yan matan su kuɗi?
To Habiba, ki san menene? Wani gwada ki yake. Kamar ma kila wani yana da burin ya zo ne ya aure ki, yake son ya gwada ki ya ga yaya abin zai kasance, saboda yanzu 'yan matan yanzu kwaɗayi masu yawa.
Da san abin
Da san abin duniya da yawan roƙo. Mace bai kamata irin ki zage ki ta irin roƙon nan ba, abubuwa kamar sana'a. Kin ga ina sana'a, kina sana'a. Akwai abin da zaki ki taimaka ki rufa ma kanki asiri kuma ki rufa ma iyayenki asiri. Saboda shi roƙo wurin namiji ko ki tambaye namiji kuɗi yana zubar da mutuncin mace.
Eh, ba kamar yanzu da ake cewa mata sun cika maula. Butsun butsun kin kira saurayi ki ce kina son abu kaza, kina son abu kaza.
Sai ka ce shine babanku. Ai ba komai ne namiji zai maki ba. Akwai kyautatawa. Idan irin in kina soyayya da mutum ya kamata a ce akwai kyautatawa, ko da ku a ce wata magana bata shiga tsakanin shi da iyaye.
Tsolo, kin gane, irin ya dinga ba da ko yaya ne a
Eh, akwai kyauta wanda ya kamata ba a ce sai mai yawa ba, yanayin arzikin da Allah ya hore ma.
Ba kuma ta kuɗi ba, irin kin gane, irin gift haka zai dinga baki abubuwa dai da dama, ba wai dole sai ya ɗauki kuɗi ya baki ba.
Saboda wani talaka ne, wani mai kuɗi. Kin ga in kika ce kamar ƙawa ce, a ce ni da ke saurayi na yana da kuɗi, saurayin ki bai da kuɗi. Abin da zai bani Saurayin ki bai zama lallai ya baki ba.
Ba lallai ya bani ba, eh.
To in ko kika ce zaki riƙa gasa da abin da ni nawa yake badawa.
To abin da ke damun muke ne 'yan matan, kin gane, sai mu ce dole
Gasa kamar irin baki da gashin wance, ki ce sai kin yi kitson wance, to ta ina kin ga hakan duk ba zai yiwu ba.
za ki biya wancan.
Amma idan idan kika zo kika irin kamar sana'a haka, kina kare mutuncin ki, yar sana'a ba wai dole sai babbar sana'a ba, ita karamar sana'a daga ƙarami ne yake komawa babba.
Abin da ke damun mu kenan mata, gasa. Ki kuma babba
So kin ga in mutane suna irin haka za a samu mafita. Su ma maza
Mostly za ki ga mutane irin ba su iya fara sana'a da 'yan kuɗi kaɗan.
Rainawa suke.
Ya sanya ba san kuɗi kaɗan ɗin nan ba zai iya ɗaukar su ga abu mai yawa ba, dole su ce sai sun tara irin kuɗi da yawa. Kin gane magana nake miki? Tukunna su fara sana'a. Da 20,000 kina iya farawa, 10 ma za ki iya farawa, ya danganta da yanayin abin da kike so ki saya.
Ke Habiba, har 5,000 kana iya fara sana'a da ita, yanayin abin da za ka yi, saboda su idan kika zauna kika tunanin su masu kuɗin kafin su kai matsayin da suke yanzu a da.
Sosai za ka iya. Da ya suka fara.
Da yaya suka fara sana'a.
Sosai.
To mu mu ce a'a ba za mu yi ba. Ke abubuwa dai ga su nan wanda za ka ɗan yi da ƙaramin kuɗi, kuma sai ka ga in Allah ya taimake ka abin ya kankama.
Kuma kin san da kaɗan kaɗan mutane sai su ce wai za su tara su aje kuɗin, kafin su tara kuma sun cinye. Kin gane kuɗin ba za su
Kin gani irin wannan idan kana sana'a, abin da ya kamata irin a ce kana da asusu daban wanda zaka riƙa aje ribar ka da kuma jallinka ake cewa.
iya asusu na banki ko na laka wanda muke yi na
Kowanne mutum yana iya yi, wani zai iya ba zai iya kai banki ba saboda kuɗin ba mai yawa ba, wani yana iya zuwa ke ko ajiya kina iya ba mu wata ta aje maki ko ɗan gidanku ko wani abu, ai kin dai ga kamar asusu ne tunda kin ba da an aje maki. To kin ga wannan yake aje kuɗin naki da kuma riba, sai ki ga abubuwan sun tafi maki daidai. To ni dai shawara ta ga 'yan mata, ya kamata a ce kuma ku san darajar ku, ku san mutuncin da Allah ya yi muku, ku kama kanku, ku zo ku fara sana'a, ku daina roƙon maza.
Gaskiya sosai, kwama kanku, ku bar roƙo. Sana'a.
Ba kowane namiji, ai ko aure ne kike da shi, mijinki ba komai yake so ki ta tambaye shi ba.
Ba komai yake iya baki ba ma misali, kin gane, ya danganta da yanayin ƙarfin mijin da kike aure. To ke ma in kina sana'a ki zaki iya rage mai wasu abubuwan da kanki kafin ki ce ba ni ya ji haushin ki, ki riga kin ma kanki. Gaskiya sana'a tana da kyau sosai, mata mu dage mu nemi sana'a, neman na kai ya fi ba ni.
Ya fi kuma ya fi zaman banza da baki a wancan wurin, baki a can, baki na, amma in kika nemi kuɗin ki za ki gane abin da ko da baki akai za ki ga kuɗin da aka baki baki farin ciki da shi saboda kina sana'a.
Za ki ga ma ko baki da lokacin saurayin da zaki kira shi a waya ma ki tambaye shi, to kin san kuɗi za su shigo maki. To ina ruwanki da wani ma?
Za ki to me za ki juya wanda zai kawo maki kuɗi wanda za ki buƙata.
To.
To da Allah wa'innan ƙalubalen ana samun su, kuma kar ki ce wai dan ƙawarki saurayinta yana bata kuɗi da yawa ke saurayinki bai da shi ki ɗaura ma kanki. In ka ɗaura ma kanka wannan rayuwar, wahala za ka sha.
Ha, kana wahala.
Wahala ce.
Cin wahala.
Saboda ba kowa ba ne ba ake zama ɗaya. In kika lura cikin gidanku kina da yayye, ke kina iya zuwa ki aure mai kuɗi, yaya ki ta aure talaka. Ko kuma yaya ki ta aure mai kuɗi, ke ki aure talaka.
Mun so.
Zai iya yiwuwa yaya ki ta aure miji a kawo mata akwati 15, ki a tashi auren ki a kawo akwati biyu.
Ko ɗaya ba?
Ko ɗaya. Kowa da yanayin arzikin shi, kuma in kika haƙuri sosai
Kowa da yanayin arzikin shi. Kuma kowa arzikin shi na tare da shi, kuma duk abin da yake rabanka in Allah ya zaka samu, Amira, zaka samu.
Za ka samu.
Kuma talakan da kika aura, a misalin yaki na auren mai kuɗi, baki san wanda zai zama gaba ba. Baki san abin da zai iya maki wanda aka yi mai naki ya fi nashi ba.
Haka ne. Sosai.
To rayuwa ba a garaje, komai da kake gani yana faruwa da kai komai daga Allah ne.
Kuma ba a sauri. Komi a hankali ake mai shi. In aka bi komi a hankali sai kaga an cimma nasara.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu in Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum masoya shirin mai suna Find Your Match. Ni ne Musa Afirka daga Manyan Gobe. Kamar yadda kuka sani, wasan nan muna yin shi kowane gari. Last time mun je garin Kano, yanzu kuma inda za mu je shine Zaria da Kaduna. Duk wanda ya yana da interest akan wannan wasan namu mai suna Find Your Match, Makauniyar Soyayya Blended, zai iya mana comment ko kuma ya man DM account ina na Instagram Musa Africa ko TikTok Musa Africa. Akwai abin da nake so in faɗa muku game da wannan show ɗin. Wannan show ɗin bai da na aibi, domin akwai mutane da dama sun yi aure. Sannan kuma ko da ka yi wannan show ɗin baka samu match ɗinka ba, muna da masoya a duka faɗin duniya, ko ina ana kallon mu, wani zai iya ganin ka ya ce yana so. To ku daina tsoro akan wannan show ɗin ko ana wani abin da bai kamata ba ko wani abu makamanci haka, ba haka ba ne ba. Wannan show ɗin show ne muke yi kuma na gaske, kuma muna haɗa aure. Don haka duk wanda ya suna da ra'ayi ya mana magana, kuma akwai number wanda za mu aje, kana ɗaukar ta kai mana DM. Na baku lafiya.
To masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To masu kallon, barkanmu da dawowa. Amira, a baya cikin episode 1 na Sirrin Soyayya mun yi magana akan ƙalubalen da mata da miji ke fuskanta akan tsafta, kin gane, amma ba mu faɗi irin wasu hanyoyi za a bi domin tsafta ba, saboda mutane dama suna kawo ƙorafi.
Irin mata suna cewa mazajen su ba su da tsafta kan wasu abubuwa daban-daban. Kin gane irin maganar nake miki? Yanzu mu je misali kan tsaftan baki. Akwai bakin da zaki ji wanda ba su brush, bakin ba ma wari yake ba, wallahi hadan yake, Amira. Gashi saurayi sai ya zo wurin ki, kin gane, ya babe maki AC.
Idan mai kuɗi
duk da wari. Yawwa, sai ki ji irin yama ki zarar sama idan zaki sa ranki. Kin gane, dole zaki ce da Allah baby dan sauke min glass ɗin nan, iska nake so. Gashi kina ta sa AC, kin sai kina son ki sha
Bala'i dai kawai ya haɗu da shi cikin mota.
To ba su irin gyara jikinsu, wasu ba su yasa turare ba, abubuwa na dama dai.
Kamar wani za ta ga irin idan ya wannan ya samu jallabiya ɗaya yana iya yin wata guda yana maimaita ta.
Wasu haka dan boxer na ciki ba su iya wankewa. To me ke faruwa ne? Maza, yaya kuke mana haka?
Muna ba kunya maza, ku fa mutanen mu ne. Mutanen mu ne, bai kamata kuna barar da lamarin nan ba.
Ga saurayinki yana da tsafta, kin gane, ba za ki ji kunyar nuna shi a wurin ƙawayen ki Amma in saurayin ki yana wurin hamanta, wata ƙawar tana iya ji ta juya ta ce ma wata ƙawar taki, wallahi wallahi.
Ba wani. Inna lillahi.
Magana ta lalace. Ke baki ji ba, amma su, kin gane, ke kin ci kin sani, amma su kuma da suka zo yanzu suka sani, kin gane, za a dinga gulmaki ku ji wacce ma
Wannan kila duk gayinta ji saurayinta yayin da yake abubuwa dai da dama.
Dama.
To gaskiya maza ya kamata kun dai ga an kawo complain ba kamar ma mata aure, saboda akwai mutane da yawa.
Maganar abu ban katse ki ba. Da Allah a dinga wanke kafa faso. Wallahi ba zan ga saurayina da faso ba, wallahi Allah Amira, in bi shi ba.
Gaskiya ya kamata.
Kawai kana zo ka zo kana so na in fara diba kafa ka sai in ga an yi ta yanke.
Jiki dai irin haka ana ɗan gyaggyara duk dai inda ya kamata, lungu da saƙo dai a rinka gyaggyara maza abubuwa.
Ga kafa ka fes. To ni da na ga saurayi, wallahi da kafa shi nake fara diba an ga baya akwai yanka.
To kin gani, in ba haka ba ku lamari ya lalace.
Ya lalace.
Saboda akwai wata mata aure da ta kawo mamu complain wanda na tura maki. Take magana ta ce ita kamar mijinta yanzu haka, irin kamar in zai zo wurinta direct haka baya wasu irin kamshi, ta ce dai ga dai shi nan abubuwa dai ba daɗi.
Kai sai ki ce wari yake, Amira.
To haka ta ce kuma ita akwai wani abubuwan da take tunani akan shi, irin after yake da suna in miji ya bauri matar shi, kamar irin wanka da ake yi, ita gaskiya ba ta ganin yana wannan
Bai da ilimi kenan wannan miji. To me ma zai sa farko ka aure?
Kuma kin ga dai mu'amalar ta ma dai gaskiya tana dan tangarɗa. Ba tsafta kuma ba ta ce kawai ita dai za ta gan shi irin zai yi canza kayan shi ko ya sa kaya kawai ya tafi gaba.
Ka ƙara
Ita abin yana ba ta mamaki, kuma irin tana ɗan jin shakku haka ta tambaye shi.
A ya kamata gaskiya wannan ta same shi ta mashi magana, in ba zai ji ba akwai Iyaye, kin gane, akwai iyaye za ta iya zuwa ta masu magana.
Maganan nan ya kamata.
In ta kama a tara manya sai a tara a gani.
Kamar irin wakilan shi wanda suka zo neman aure, dama su ya kamata a faɗi ma irin wannan matsalar, a ce kaza da kaza, saboda wasu akwai rashin addini. Don wannan gaskiya kin ga akwai matsala addini a ciki.
Gaskiya akwai.
Bayan rashin tsafta akwai matsala addini, dan da akwai
To ko ta auri dan wizi wizi ne hakan bata sani ba, daga baya Faruwa.
Zai iya yiwuwa. Zai iya yiwuwa hakan. To kin ga kamar a episode 1 ɗin nan da muka yi, akwai wata irin da ta kawo complaint haka, take cewa mijinta irin idan ya cira kai t-shirt, singlet ne ake ce mashi ko boxer, idan ya dan cire su haka irin ta ya aje, tana ɗauka ta je za ta wanke mai, ta ce wallahi kafin ta je ta kai ga wankin wari ya ishe ta, idan ta saka cikin ruwa sai su koma irin brown ɗin nan.
Wata kan dauda
Irin dattin nan ya taru ya taru nan, ta ce wallahi kawai dai tana dai soyayya da kuma mijinta.
Saboda Ai wannan kazanta tana iya sa soyayyar mata rage.
To kin ga yau da gobe abin zai ishe ta.
Sa mara amarya.
Saboda akwai wani ma wanda shi kuma namiji ne haka ya zo ya kawo complaint, amma shi gaskiya ba nan gaba za mu faɗi abin da ya faɗi ba sai an ɗan kwana biyu. Shi magana ne ma akan maman mijin, maman matar shi. To wani irin ko bokaye suke bi abubuwa, shi dai an mashi asiri. Abubuwa ne ga na tura.
Kin tura ma, na karanta.
Na wannan wanda ya ce an bokaye ne abubuwa. To shi dai wannan gaskiya daga baya za mu dawo.
A zan yi magana akan mata masu bin bokaye da maza masu bin bokaye domin neman soyayyar mace, shi kuma domin neman soyayyar namiji. Duk za mu dawo kan wannan.
To kin gani za a dawo wannan ɓangaren, za a yi maku bayani insha Allah.
To Amira, a ƙarshe me za mu ce kenan?
A dinka wanka don Allah, maza a rinka tsafta.
Tsafta, mu dai muna magana akan tsafta ne, bai kamata ku ga laifinmu ba. Tsafta ita ce kan komai a rayuwa.
Kuma in dai akwai tsafta ku ga mu'amala da zamantakewa ya kasance cikin farin ciki. Ita tsafta ba dole wai irin sai kana amfani da abin turare mai tsada ba ko wani abu. Akwai ɗan alif ɗin nan wani zaka ɗan iya goga ma jikinka ɗan turaren nan, ba dole sai mai kuɗi ba mai tsada, daidai ƙarfin ka shi zaka yi amfani da shi.
Kuma sannan ba mu ce tsafta ita kaɗai ce ba matsalar ma'aurata ba ko
Akwai matsaloli da yawa.
Amma wannan tana ba da taimako sosai, Amira, tana kuma kashe aure. Za ki ji miji ya saki matar shi bata iya abinci ba, ko bata iya tsafta ba, ko bata gyara wani abu nata irin gida kin da sauran abubuwa.
To mata, muna ba ku shawara, dan Allah dan Annabi ku dinga tsafta. Haka zalika maza kuma ku dinga tsafta. Tsafta abu ce mai kyau.
To sai kuma magana double dating ɗin nan da ake.
Double dating?
Maza.
Da mata ma kowa na. Idan kaina ni gaskiya ba zan buɗe ba, ina yi, ba wai na faɗi magana ba ne don wani abu ba. So abu ne da na ga ya kamata, ba ban san ba zan
Kuma an ce ranar wanka ba ɓoye.
Ba boyin ci.
Gaskiya.
Yau za ki ga shi namiji na son ki, Amira, amma hankalin shi bai wurin ki. Sai ki ga wani ya zo yana kula da ke, yana son ki. Dole wancan za ki ga shi ma kina son shi. To kin ga dole za ki iya haɗawa guda biyu. Wannan kamawa take, kin gane irin abu wancan bai miki irin abin da wancan yake miki, amma shi ma.
A taƙaice dai kamar kuna da matsalar caring haka.
Za ki iya haɗa su, Amira, dole za ki iya haɗa su, saboda wancan yana miki abin da wannan bai miki. To wannan an kira shi da double dating gaskiya.
Ke yanzu ta ɓangaren mata kenan.
Ta ɓangaren mata, ke ta ɓangaren maza?
To ta maza su ma haka suna yi. Wani namiji, shi namiji kamar ya zan ce maki, hankalin shi bai cika tsaya wurin mace ɗaya ba.
To me yasa?
In ba auren ta ya ga zai yi ba, maganar gaskiya ɗaya ce. Namijin inda an ce an kai kamar irin kuɗin neman aure ko wani abu, za ta ga hankalin shi ya dawo kan mace ɗaya, amma duk wanda zaki ga
Oke, kafin lokacin suna searching ne.
Ana searching kuma ai ni a gani na ba haramun ba ne ba. Dan namiji yana tsaya ki ji.
Baka son yarinya tun farko, in ba aure da zaka ba gaskiya.
In ba auren ta za ka yi ba.
Saboda yaudara ce. Dan me zaka zo ka dinga tsara man kalamai, zaka aure ni, kana sona, kana waye waye, amma daga baya kuma sai ka zo in ji an sa maka biki da wata. Ana fa haka, tana faruwa.
Ana irin haka. To ai ka gane, kawai dai in ka san dai ba auren yarinya za ka yi ba, kawai ka gaya mata gaskiya, kai dai yanzu ko baka shirya yin aure ba. Akwai dai maganganu da zaka iya mata wanda zai kwantar da hankalinta ba tare da hankalinta ya tashi ba.
Kuma kuna son Double dating, irin ka gane kamar matsalar da na faɗa daga farko, irin cewa kina son shi amma bai baki wasu, bai kula da ke, irin caring, ya nuna miki abubuwa, kin gane, ya damu da ke. To kana iya zuwa ka samu yarinya ka nuna mata ainihin soyayya da kake mata, in ka san cewa da gaske eh zaka aure ta, ka tashi aure. Kin gane irin abu wannan, ina ga zai rage yawan wannan abu.
Kamar Yanzu akwai wani abu, irin zaki ga namiji yana son yarinya haka sosai, yana son zai aure ta, ko kuma irin suna dating, yana son da farko soyayya su kamar dai last abin da muka faɗi, akwai soyayya mai inganci.
ki cewa ki ma to ni zaki nema.
Kira a rana na iya mata miss kira 10. Ya in ma bata ɗauka ba, yana iya mata kira sama da 20 ba ta saki ba, amma da soyayya su irin ta yi nisan nan ta tafi sosai, wallahi a rana sai ma kira ta da ta kira ta ce biyu
A Yani da wai me yasa hakan ke faruwa? Shin farko da ya ganta ta fi mashi kyau ne, daga tsakiya ta dawo ya inda Kila ya ga sun saba, irin kila ya hango sun muni daga gare ta, kin gane?
Abin yana ɗaure min kai.
Amma me yasa maza kuke haka? Sai kun fara ba mace caring tun asalin farko, kun nuna kuna son ta sosai, amma daga tsakiya ko in ce daga ƙarshe sai ku nuna da ita da banza duk ɗaya suke.
Da ɗaya. Ni a gani na, idan wani abu ne take yi wanda bai dace ba ko wani abu, in dai kana son ta, to ka fito straight forward ka
gaya mata wata abin da kike bai dace ba, kuma abin da irin ila dressing din shi bai mata ba, za ki iya cewa to baiwa Allah ni fa ki gyara wannan kaza kaza. Duk zaman tare yana kawo haka. Ba abin da
Kuma abin da ake so a fahimta tsakanin irin kamar saurayi da budurwa, saboda ai sai an yi soyayya ake aure ko, ya kamata a ce akwai shakuwa tsakaninki da saurayinki, irin kun shakun da ba abin da za ku iya ɓoye ma juna. Idan kina mashi abin da bai dace ba, zai iya zama da ke cikin magana mai hankali, kin yi kaza da kaza bai ji daɗi ba, ko kuma ki gyara ta ɓangare kaza, ni ma idan baka mun ba wane gaskiya gaskiya ta ɓangare kaza ban jin daɗi, ka gyara.
Ya gaya
To kun dai ga ya kamata ku ɗau wannan shawara, idan kuna da matsala da mutum, ko mace ko namiji, bai kamata ku rabu ba lokaci ɗaya. Ya kamata ku zauna ku yi shawara, ku yi magana akan matsalar ku. Idan yana iya gyarawa shi, idan kana son mutum ya gyara, ba lokaci guda zaka ce ya gyara ba, ana ba ma mutum time kamar uku. In ka gaya mai ɗaya bai ji ba, ki gaya mai biyu bai ji ba.
Kafin ka gaya mashi ya danganta da yanayin alaƙa da ke tsakanin da shi.
Yawwa.
Idan ka san alaƙar da ba ke ko ba wata alaƙa, za ka iya gaya mutum gaskiya.
Ta uku. Kana iya gaya ma mutum ne.
Sosai.
Ai gaskiya da a ɓoye maka ka tai wani wuri a zage ka, ƙara a gaya maka gaskiya.
Faɗa maka Gaskiya Amma a gaba za ka gane cewa eh, Habiba ta gaya min gaskiya a lokaci guda.
Ko da za ka ji haushinta.
Ya fi in ji ina gulmar ka, kwara in fito kai kai tsaye in ce maka wane kaza kaza ka gyara. In ka ji haushi na ya rage naka, amma dai na san kawai na faɗa ma gaskiya.
To maza dai ya kamata ku ɗau wannan shawara. A ɗau shawara a gyara abubuwan da bai dace ba.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo wannan ƙarshen shirin namu na Sirrin Soyayya episode 2. Abin da muka sani kuma muka gani shi muke faɗa, bai zama lalle a ce ban san komai da ke cikin rayuwa ba. Abin da dai muka sani muka kuma gani shine muke faɗa. Ku same mu a wani makon Allah ya kai mu, sannan kuma za mu iya gayyato da ta aure domin mu zo mu labarta da ita mu ji me ke faruwa.
Mun gode, ku kasance da mu a wani makon Allah ya kai mu.
Tare da ni Amira Nabara, a daidai da muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Sirrin Soyayya, duk a cikin shirin mana rayuwar mu a yau wadda 'yar uwa ta Habiba Kyana ta gaya muku. A ci a danna mu ƙararrawar nan, wato a YouTube channel @ManyanGobeTV. Sai kuma mai buƙata ya mamu wata magana idan yana da matsala, zai iya samun mu a TikTok ɗinmu, wato Amira Nabara, ko kuma Instagram Amira Nabara. A page ɗinmu na TikTok za ku ga mun sa number mai 07045653226. Idan baka samu daman da zaka tura mu sako ba, kana iya kiran mu ta nan ko kuma ka kira number.
Masu kallon mu, za ku iya tura mu sako a TikTok account ɗina Habiba Kyana, ko kuma a Instagram account ɗina Habiba Kyana. Mun gode, ku kasance da mu a wani makon Allah ya kai mu.